Sunana Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, kuma an haife ni a nan cikin garin Tsibiri ne da ke Giwa Local Government, kuma na girma ne a Funtuwa wajen kakata ta wajen uwa. Saboda haka a Funtuwa ne karatun Islamiyya, kuma a Funtuwa ne karatun allo. Kullum nikan maimaita wata baiwar Allah ana ce mata Malama Eshehu, matar wani Banife ana ce mai Malam Chado, fitaccen malami ne a garin Funtuwa. Ita ce take karantar da mu karatun allo bayan ƙarfe 4, wato bayan la'asar, har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Kuma akwai makarantar allo har ila yau ta wani dattijan malami, Malam Rabi'u, a nan Ɗorawar Andi Funtuwa a kan hanyar Zaria Road. Shi ma muna karatun allo da daddare irin wanda ake hura wuta. To bayan wannan kuma sai wani dalili ya sa na cirata, wato ne intikali daga Funtuwa zuwa Zaria, sakamakon wata jarabawa da Alhaji Garba Kai ta sarkin malamai, wanda yake a lokacin shine Chief Education Officer a Funtuwa, ya sa aka yi mun a nan Gudindi Primary School, wanda a lokacin ya ga ƙwazona, to sai ya turo ni aka ɗauke ni aiki a Gaskiya Corporation Zaria, wadda take haɗe da NNPC, New Nigerian Publishing Company. Kamar yadda na ambata, a Funtuwa akwai Malam Chado da na ambata da matar shi Malama Shehu, akwai Malam Rabi'u inda muke karatun allo, akwai wani malami Malam Balantiye wanda shi kuma muka yi karatun Islamiyya a tsohuwar kasuwa a nan garin Funtuwa. A lokacin da na dawo Zaria kuma akwai Malam Alu, wanda shi ma na yi karatun littattafai a wajensa a nan Rimin Tsiwa yake. Kuma akwai Malam Adamu, wani Bafulatani a Ƙofar Doka, ko da yake shi na yi karatu ne a wajensa bayan ma na gama Arabic abin ha Islamic da ke Katsina, na gama School of Legal Study, na tafi Masar ma na yi karatu. To bayan na dawo kuma na riƙa ɗaukar littattafai, ina nan Riga Cikin, nikan yi sammako in je wajen shi in yi karatun littattafai. Kuma bayan haka a nan cikin garin Kaduna, lokacin da ina nan Rigacikun, na yi karatu wajen madakin Rigacikun, Malam Adamu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Sannan kuma nikan tashi in tafi wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai karatun tafsiri da yake yi, kuma akwai hasken musulunci da yake yi. Kuma bayan haka a gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi akwai Malam Zakariya Yawale, wanda yake karantar da mu littattafai bayan sallar azuhur. To bayan haka kuma shi kanshi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana karantar da mu littattafai daga ƙarfe 4 zuwa 5 har zuwa 5:30. To galiban mutane sukan yawaita yi min tambayoyi akan matsalolin auratayya tsakaninsu da ainihin matayensu. Su ma matan galiban sukan yawaita yin tambayoyi akan matsaloli tsakaninsu da ainihin mazajensu. Daga cikin aminan da muka yi rayuwa ingantacciya akwai marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara, akwai Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina, akwai Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, akwai Alhaji Muktari Tajo, kuma akwai Sheikh Abdullahi Balalau. Su ma alhamdulillahi, ba zai fagen ba zai isa A ce duk kowa da kowa sai ya shigo a ciki an ambaci sunansa ba. To galiban surar da na fi jin daɗin karantawa a cikin Alƙur'ani, musamman a sallah, masu saurare na za su ji na fi yawaita karanta abin nan Suratul Ƙiyama.
Akwai aiki haka da malam yake yi?
To alhamdulahi, sana'ar da da can kafin yau akwai abubuwa daban-daban da na tara a gabana ina yi na harkar dogaro da kai. An yi lokacin da a gidana muna yin irin tukwane na aluminium muna sayarwa, kuma alhamdulillahi a wannan lokacin muna samun fa'ida akan haka. Akwai littafin da na rubuta, Aure a Addinin Musulunci, kuma akwai wanda na sake rubutawa na raɗa mai suna Matar Ƙwarai Rabin Addini. Kuma akwai wanda na rubuta, wato aibubbukan da ke ɓangarorin ma'aura guda biyu. Sannan akwai littafin da na rubuta na raɗa mai suna Salafiya Wacce. Akwai kuma littafin da na rubuta na raɗa mai suna Musulmi Ina Mafita. Kuma akwai littafin da na rubuta, Siffofin Malami Mai Wa'azi da Manufofin Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kuma akwai littafin da na rubuta wanda yake magana akan hukuncin ganin wata. Ni na fi karkata akan yawaita karanta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya sake sama mun dama ta tafiya karatu a ƙasar Masar. Wannan abin shi ma yana cikin abin farin ciki da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Haɗuwar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna bayan da ta rabu. To, alhamdulillahi, babban abin da yake faranta mun rai, wato babu abin da na fi so kamar in tunkari masallaci na ahalin sunna in ji ana wa'azi ana karantarwa tsakanin magariba zuwa isha'i. To abin da yake ɓata mun rai, in ga yaro ɗan musulmi in ga ya ƙi mai da hankali ya karatu, to wannan abun yana tada mun da hankali ƙwarai-ƙwarai kuma yana baƙanta mun rai.